Ya Maulana, ba a yin doka matukan akwai doka. Matukan akwai doka kan abu, ba za a yi doka ba, sai dai a tafi kotu. Haka Farfesa ya gaya masa. Ai tun da akwai dokan 'yancin addini, akwai dokan 'yancin a freedom of association, kowa ya zaɓi mutanen da suka masa ya shiga cikinsu. To irin wannan duk ba a yin doka kai, sai dai mu da aka musguna ɗin mu nemi haƙƙinmu a kotu. Abin ya daɗe na damun Maulana shi ƙwarai da gaske. Wannan yana cikin karamominsa, Allah ya cika masa, yana barzau, alhamdulillah. Saboda yau a ce an hana wazifa a wancan jami'a, gobe a ce an hana a wancan polytechnic, jibi a ce an hana a wancan Federal College of Education, hatta School of Health Technology wata rana a can Makarfi, su ma sun taɓa samun irin wannan matsala. Ko ina ake sai a ce an hana. Kuma wannan makaranti na gwamnati ne, ba na ƙungiyoyi ba ne, ba ma na musulmai ba ne, ba kuma na wanda ba musulmai ba ne, ba na wata ƙungiya ba ne, na gwamnati ne. Har wanda ya ce bayi da addini na da haƙƙi a ciki. Sai zama ta hanyar instrument na MSS, Muslim Student Society of Nigeria, MSSN, wanda yawanci su mutanen Wahabiya su suka fi yawa a ciki, suke controlling wannan. Sai ya zama wannan duk ɗalibi ya je makaranta kullum sai sun haifar da rikici akan cewa ba za a yi wazifa ba, ɗalibai 'yan Tijjaniya ba su da 'yancin su wazifa a masallatayya. Wannan tun muna undergraduate, ko ni da kaina na wata rana ina Zariyan, duk da lokacin bana nan, na zo da azumi, na zo wajen shehi wajen tafsiri, sai aka ce ai a jami'an an yi wazifa, sun tashi hankali, sun daki masu wazifa, sun kore su, har ma an hana yin wazifa, an rufe masallacin akan zikirin Allah, akan hailalar da ita ne in ka kasa shekarun risala na ma'aiki kashi biyu, hailala ta ɗauki fiye da rabi ita kadai. Hailalar nan da ita ce laifin 'yan Tijjaniya. Idan ka kasa shekara 23 da annabi suka fi tsada, tun da Allah yake bai halicci shekaru masu tsada kamar shekarun risalar nan. Rayuwa annabi ya fi komi tsada, musamman lokacin risalar nan. Amma shekara 12 aka yi da wata 4 babu wajibi a musulunci sai hailalan nan da 'yan Tijjaniya ke ta yi. Ko sallah ba yi, duka kowa zakiru ne, duk zakirai. Annabi na kiran mutane su zo su zama zakirai, su ambaci Allah da baka, su imani da shi a zuci, su faɗa. Ran da abin ya dami Abu Ɗalib, arnan Maka suka ce ya shiga tsakani, saboda su suna ganin girmansa. Muhammadu na ya ƙi daidaita da su, in ji su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ya kira shi ya ce, ɗana, yanzu shekaru sun tura mu, ba na iya jure bakin ciki, ka daidaita da mutanen kamar. Sai ce, baba, wallahi ni abu ɗaya kawai nake nema wurin su, abu ɗaya rak, in sun mun ni na yafe komai mai za mu daidaita. Sai suka ce wa asharatan maha wa asharatan, ɗayan nan ya faɗi 10 mu mar 11. Annabi ce ɗaya kawai nema. Me ya nema? Bai ce su nemo asuwaki ko kuma su yanke kafan wando ko a'a su ajiye gemu, duk bai nemi wannan ba. Bai ce su hura lasika su la'anci masu zikiri ba. Abinda kawai ya ce su ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai ya nema. Ba ma wurin fa kai wannan magana, amma har yau ba mu daina faɗa ba. Abin da annabi ne masu faɗa su ɗayan nan suka ce ina a ja'alal alihata ilahan wahidan inna haza da shay'un ujab. Ashe wannan karatun har yanzu yana nan. Ashe har yanzu da masu mamakin a ja'alal alihata ilahan wahidan inna za shay'un ujab. Wanda na kalmi animshu, ku tashi mu tafi da Allah, animshu wasbiru ala alihatakum. Daga in wani ya ce zai tafi, in wani ya ce zai tafi saboda an dame shi da hailala, an taɓa tafiya ma.
In wani ce zai bar wurin, ko zai bar Maka, ko zai bar masallaci, ko zai bar limanci, dama an tace anishuju wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma samina bi hadha fil millati al-akhirah. Ai cewa suke abin da muke bid'a ne ko? Wallahi abin da arnan Maka suka ce, ma sami'ina bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Wannan kage ne, ba addini ba ne, ikhtilaq ne, kage ne, bid'a ne, sabo ne. Wallahi amsan da arnan Maka suka yi wa hailala ke. Har yanzu hailala nan mu'jiza take nuna. Amsan bara shine amsar bana, amsan shekara 1400 da ɗoriya shine amsar da ake mata yau. Ma samina bi haza, yaushe za ku zauna ku yi da'ira ku yi ta zikiri? Ma samina bi haza fi millati lahira in haza illa ikhtilaf. Wannan kagowa kuka hadda ta animshu wasbiru. Kaga duk wanda ya ce ya haƙura, ai haƙura ya ce ya bar wurin ko? Wasbiru ala ahliyatikum, ya ce shi dai da za a zikiri ya haƙura ya bar wurin. Ashe ba shine farkon mai haƙuri ba, akwai su masu haƙuri a baya. Allah kuma na mamaki haƙurin su, yake fa ma asbara ala nar zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. So sai ya zama an daɗe ana wahal da jama'a kan irin wannan. Yan uwa, ba na son in tsawaita sosai, amma ba yadda za a yi a yanzu don an wautar da hankalin ta ce zikiri da zuci ake, bayan ga Annabi ya faɗa, ga hadisi Ibnu Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa balarabin ƙauye ya tambaye shi, inna shara'i al-islami qad kasrat alayya fa amurni bi shay'in atashabbathu bihi. Yace la yazalu lisanuka rataban, lisan ba qalbu ba, lisan, lisan harshe, rataban min zikrillah, kar harshen ka ya gushe yana ɗanye sharaf da ambaton Allah. To yan uwa, kuma shi yasa in aka ce zikiri da baki ne, sai ka ji Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Da Allah ana kiran suna da zuci, da zuci ka kira suna da zuci. Da Allah a daina rena mutane wayo. An taba haka? An yuzkara fiha ismuhu, ismuhu wa safi kharabiya fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil gudi wal asali rijalu. To yan uwa, wannan haƙƙi ne na 'yan Tijjaniya aka ba su. Muna godiya ma vice chancellor na jami'a da ya ba mu abin da yake dama tuntuni. Alhamdulillah, mun yi ta bi, sai Allah ya a zamaninsa ne aka ba mu. Wannan shi zai kawo zaman lafiya. Mu masu zikirin nan, tun da an yi ta wa'azi mun ki daina, a haƙura da mu mana mu ci gaba da zikirinmu. An yi ta wa'azi na ƙasa baki da an kira, an yi nasiya, an kira mu, an ce mu daina zikirin nan, mun ce ba za mu iya dainawa ba. To a bar mu yi zikirin mu, a ware mai wurin zikiri, su kuma a ware musu wurin wa'azi ma masu zikiri su daina. Shikenan, mu muna zikiri, su suna mana wa'azi, har ran da Allah ya sa wani ya nasara. Mun da Musa ba za a yi nasara kan mu insha Allah kan zikiri ba. To wannan ina ganin shine fi zaman lafiya. Polytechnic Kaduna ta yi irin wannan, ta ba da fili, an gina mana masallaci zawiya, muna wazifa, muna sallah, muna tafsiri a ciki. Yanzu ga wannan ta buɗe. Shekarun baya an samu a jami'ar Maiduguri ɗalibai na wazifa, wallahi aka maka lawo ɗaga su tun ake a jefa shi ta windo a jami'a, kamar ba hukumomi. Kuma wannan fa wurin gwamnati ne. In sun buɗe makarantar su, ai ba za mu je mu kama ba, amma tuna wurin gwamnati ne, aka kira wurin masallaci. Mu musulmi suka ce su ne ba su gamsu da irin ibadan ba, sai mu ce mu kun tambaye mu mun gamsu da irin naku ne? Ai tun da dai kuɗin makaranta daidai muka biya, ba maganan gamsuwa ko rashin gamsuwa. In mun zo baya da gudun ma MSS kuna karɓa. Wannan ba raba kan al'umma ba ne dan an ba da fili a yi masallaci, a yi wazifa, a yi zikiri. So wannan haƙƙi ne wanda ya kamata tuntuni da magunta da saboda zaman lafiya. Wallahi al'umman nan umma ce muhaddada. Wallahi ana nan ana printing ɗin mu, sai an ga bayan mu. Da an ga wani abu ya samu nutsuwa, al'umma ta ɗan miƙe, sai a ɗan jefo wani abu, sai wani ya tsokana, sai a sake rabe ta, a sake dare ta, ta tsitsine wa juna. Kai ko su kansu fa masu zagin mun da yake makiya musulunci da gaske suke abin su.
Masu zagin mun ma da suka yi gungu da sai aka je aka datsa su gida biyu, wasu ma su ci gaba da zagin juna. Tunda dai suna da musulunci, su ma dunkulewan su matsala ne. Allah ya sa mu din da yake zikiri Allah ya lizinta mana, shi yasa rabuwan bai da wani tasiri. Tunda dai har za a yi jami'in zikiri ba jami'in taron interest ba, wallahi shi yasa ko ka tashi raba yan Tijjaniya kace wani ɓangare bai sun kira kuwa, kace wancan wancan an kira kuwa, ko ka raba mu ta wajen maulududduka da taruka sai mun zo mu sake haɗewa. In ka ce ka raba mu na duka daga sai ka ga mun haɗe. Maulidin da muka yi ƙarshe a ina? A Katsina. Ina ce duk mun haɗu gaba ɗaya can, duka aka haɗu. Gwamna ma da kansa ya karɓi lasika muna ta zikiri da shi. To kaga waɗannan ayarin zakirai, wallahi tallahi su annabi ya rena a Madina. Ba sa wuce wani wadi, ba sa wuce wani dutse, ba sa tafiya a jihadi sai suna zikiri suna hailala. Ba za ka buɗe babin wai falalan zikiri ba. Abun kunya ne ma a ce wai musulmi na neman hujjan zikiri, wai hujjan kalmar shiga musulunci. Tunda dai bayan zai a biya ma kalmar shahada a ce ka faɗa, ka ce na kulle ma'ananta a zuci. In faɗa in zama zakiru? A'a, wallahi ba zan faɗa ba. In faɗa kawai a kira ni zakiru? A'a, ba dai ma'ananta ba wani abin bauta sai Allah ba, na kulle. Muhammad sai ce na yi imani da aka, to ka faɗa mana ce ni ma in shiga cikin ayarin zakirin kenan ku. Zai yiwu? Duk wanda bai taɓa faɗanta ba arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne, dukkan imaninsa. To kaga kuwa ai wannan ya nuna mana abin takaici ne, mu ba mu da shaida kamar wannan kalma. Duk wanda ce mana arna, kalmar nan tana neman wanda ya fi mu kafirci ta wanke shi. Tunda kalma ce da take neman kafirin da fi kowa kafirci ya faɗa ɗaya, annabi ya ce ga jirgin tsira ya zo ya hau, ya faɗa ƙarfe guda ɗaya. Amma shehin mu saboda tsantsan ya ce wallahi ko mun faɗa 10 a rana ba za mu hau jirginsa ba. In a rana ba, ba fa a rayuwa ba. Annabi ya ce arnan Maka su faɗa su ɗaya lamuce musu aljanna. Ya nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Su waye muflihuna? Qad aflaha almu'minuna ulaika humul warisuna allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Su faɗa kafa ɗaya ya lamunce musu yan aljanna ne. Suka ki faɗa. Shehin mu ya ce, Shehu Tijjani kenan, shi kuma ba za mu hau jirginsa ba sai da nuzuri da bakace cewa kullum sun maimaita da akalla sau 300. Dan Allah sabulun da guda ɗaya zai wanke kafiri ya fita fes ya zama ɗan aljanna, ɗan Tijjaniya kullum sai ya yi wanka da guda 300 a rana. Ka san ko sabulun salo ne kai wanka da guda 300, wallahi kawon fes. Ka gwada ka gani su kare a jikinka, ai ba ka shafa mai ba kawon. To wannan yana nuna ba abin da za ka faɗi. Hadisai ga su barkatai: ala unabbiukum bi afdali a'malikum wa azkaha inda malikikum wa khairun lakum min an tunfiqu zahaba wa warak wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum fa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya rasulullah. Qala zikrullah. Hadisin Abu Dardai wanda Imam Tirmidhi ya rawaito. Ba na gaya muku aiki ku da fi daraja duka ba, wanda ya fi tsarki a wurin ubangijinku, wanda ya fi ku yi sadaka da zinare da azurfa? Kaga yadda kowa ke son zinare da azurfa, suna kuɗi fa. Ya fi ku haɗu da maƙiyanku a wajen yaƙi ku da wuyansu su da wuyanku, ya fi wannan. Eh, ya ce shi ne zikirin Allah. Yanzu a ce abin da muka kammala a nan ya fi jihadi, ya fi sadaka da zinare da azurfa, ya fi kowane aiki. Dan Allah kuma a ce shi ne dalilin faɗanmu da mutane? A'a, mu ba shi ne faɗanmu ba. Wa zai inkarin zikiri? Malam, kar ku rena mana wayo. Yaushe za mu inkarin zikiri? Mu ɗariƙan Tijjaniya muka ce ina aka samo cewa sai wani shehi zikiri ka tun da annabi ya zo ya bayar? Dan me shehin ku zai zo ya ware wani wuridi da adadi ya ce ya bayar? Mu maganan adadi da ɗiba, ka'idan addini at-tawaqquf. A falsafan su na Wahabiya, asluddin at-tawaqquf, ka tsaya cak, kar ka yi dama, kar ka yi hauni, kar ka yi gaba, kar ka yi baya, ka jira mai addinin ya ce ɗago ƙafa. Ba za ka yi azabobi ka ɗaga ba sai ka ga shi wanda aka aiko da addini, shine annabi, ya fara ɗaga tasa kafar tukun. Kaga inda ya ajiye, kai ma ka ajiye a daidai wurin. In ka ajiye gaba da wurin da min santimita kaɗan, ka wuce iyaka.
In ka ajiye baya da wurin santimita kaɗan, baka kai inda ake ne ba. In ka fita dama da wurin, ka sauka hanya layi. Ka sauka hagu, ka sauka layi. Ka tsaya, dole ya zama sunna sak, bid'a sam. Ka ɗaura inda ya ɗaura shine dole ne a samu wato abi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, yadda suke cewa mutaba'atu rasul. In ba yi haka ba, dukkan aiki, dukkan ibada, matukan ba Annabi ne wai yayi kai koyi da ita ba, to ibadar ka kai shi shigi wa Allah, in ba ma lada ba, zunubi ma za ka samu. Haka falsafar su yake. To da yake ba su ba da mu da su duka ba zamanin mu aka saukar da addinin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin zaka saukar, sahabbai suka karɓa. Don Allah mu koma mu ga haka suka fahimci addini, ko akwai wanda zai da'awar ya fi sahabbai fahimta? Mu duba mu ga mu'amalarsu a ibada. Za mu fara da ɗaɗɗai. Limami ne, zan fara da hadisin da na ga su ma suna amfani da shi, shine hadisin qul wallahu a sallah asuba. Limami ne Annabi ya naɗa wata unguwa sallallahu alaihi wasallam. Limami nan kullum ya fatiha da sura, maimakon ya ruku sai ya ƙara kulhuwa. Sai ma mu suka taka bar birki: "Kai, dakata, ba mu taɓa jin Annabi Muhammadu ba fa yau muka musulunta ba, mun sha bin su sallah, ba mu taɓa jin muna bayan sa yana sallah bayan fatiha da sura ya ƙara da kulhuwa ba. Kai, ina ka samu wannan? Ana ji, ina ka samu?" Sai ce: "Wallahi ni ma ban taɓa ji Annabi yayi ba, amma soyayya ta da kulwa ne ni da haka." Da farko, ina ka samu? Sai ya ce musu: "Ni haka na ga dama zan yi sallata, wanda zai bi ni ya bi ni, wanda zai bi ni ba dole ba ne." Ana ji yan uwa? Da yake sahabbai ne, ba 'yan tawaye ba ne, sai suka ce ba sa so su ƙi bin sa, don Annabi yana kowa fi su yawan tilawa. Lokacin aran ma ake naɗawa, yawan tilawanka yawan zaman ka liman. To shikenan, sai suka haƙura, sai suka kai ƙara wajen Annabi: "Ya Rasulullahi, ga fa limamin yadda yake." Me Annabi ya yi sallah? Sai ya ce a kira shi: "Kai wani, dan me kake ƙara ƙulhuwa bayan fatiha da sura?" Kaga ana ji, yanzu muna jira Annabi ya ce ya wuce iyaka, shi ɗan bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin finnar. Sai ya ce: "Ya Rasulullahi, wallahi ba wani abu yasa nake ba, soyayya ta da kulhuwa, ba zan iya na yi fatiha da sura ban yi ruku ba, na ruku ban karanta ta ba." Dan Allah, a gaya wa Annabi son kulhuwa ba a kansa ta sauka ba, ba shi ya isar ba, ya taɓa biyawa? Amma shi sun soyayya ta da kulhuwa, wallahi haka yake. Sai mu jira mai Annabi zai ce, ya ce: "Hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna." Soyayyanka da kulhuwa nan shi shigar da kai aljanna. Jama'a, ku duba ku gani ba, bawan Allah ne ta Annabi ya ce masa sun shiga aljanna, ya yi sassu ba iyaka. Annabi sai ran da ya biki arkara kulhuwa, rannan ne Annabi ya ce: "Hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna." Wannan bid'ar kuma ita ma kullu zalatin finnar. Bayan ya ce farillan ma da sunnonin fa, ba a masa lamunin aljanna ba sai ran da ya kirkira. Ba dai laifi mu kirkira ba, ga wani kirkira ta sa Annabi ya ce wannan kirkira. Tun daga nan su ma na ji a masallatan su na asuba zaka ji suna yi. Yanzu sun yi ba da suna suna ƙara kulo ba, saboda me? Hubbuka iyyaha adkhalakal janna. To da duk lokacin da muka tsaye da wannan matsalar sun gane, su ci gaba da yadda suka yi wannan. In Allah so za mu zo ran da su yi wazifa irin ta sunna sak, bid'a san watakila yadda suka fahimce ta, tunda ga na ƙulwan ma an fara, kaga ana hanya. Yan uwa, su sun ce ka ƙara ibadar da Annabi bai yi ba, haka ne? In dai bai yi ba, to ka fita hanya, kai dan bid'a ne. Bid'a kuma ƙirƙira ne, ya ma fi, ya fi shirka, ya fi komi muni, saboda ka ƙirƙiri ibada ne da ba ita, ko da fa mai kyau ce, tunda Annabi ta da Allah wannan hadisin bai kareta ba na kulwa. To akwai ƙari, akwai hadisi muttafaqun alai na Bilal ibn Rabah al-Habashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal ya ce: "Bilalu, shin kan wani aiki kake ne naji laqad samitu hasfana?" A wata riwaya yana kashfana alayka fil janna amami fil, naji karan takalminka a gaba da ni a aljanna. Me wace ibada kake yi? Ya Rasulullahi, wallahi ka'ida na ban zama ba alwala. Da Allah wannan Allah ya taɓa kana zauna ba alwala? Annabinsa ya taɓa faɗa? Ya taɓa cewa ai haka ko an ga yana yi? Amma shi da ya alwala ta wanda zai je ɗauro sabuwa, kuma idan ya ɗauro sabuwan Sai ya nafila raka'a biyu. Kaga biɗa ta biyu kenan ko? A irin nasu mafhumin, a nasu mafhumin na biɗa na ƙirƙira, ya ƙirƙiri alwala da ba umarni da shi ba, kuma annabi bai ba, cewa ba zama ba alwala. Kuma ya ƙirƙiri me nafila da Allah bai faɗa ba, annabinsa bai ce ba, a ga yana yi kullum ba. Ya ce wallahi da wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka riƙe da wannan ne. An ji na uku. To jama'a, ga ɗungurungun wanda ya fi duka shakundun. Ba dai laifin mu ƙirƙiran ibada ba. Sun ce istighfar yana da kyau, salati, amma laifin mu ƙirƙira a ina? Su a buɗe Qur'ani ko mu karanta inda aka gama sallar magariba sai aka yi da'ira a masallacin ma'aiki, sai aka shimfiɗa kyalle aka karanta wannan aura dai. Ba shi da laifin mu ba ƙirƙira ko? To gandamu da muka ƙirƙira muna yi ne, ga wani shi da ya ƙirƙiran ma annabi ya taka mar birki, amma ce a ya rasulullah, gara mu ba taka mana birki. Abdullahi dan Amru dan As, ka duba Sahih Bukhari, Kitabul Hajji, a sorry, Kitabul Sawm Bukhari, ka duba Muslim, Kitabul Siyam, babu man sama dara, ana ji ko babu somid dari. Za ka ga inda Abdullahi ɗan Amru ɗan As ya ƙirƙiro wa kansa ibadar da Allah bai faɗa ba, annabinsa bai ce ba. Annabi kuma ya ce ta yi yawa a rage, ce ya rasulullah, wallahi ni zan iya. Wannan fa yana jayayya da Ashariul Hakim fa. Shi ba maganar ƙirƙira ake ba, ga Ashariul Hakim ya ce ni na kawo addinin, na ce ya yi yawa ka rage, ta ya rasulullah, wallahi zan iya. Ba mu ba mu ja da kowa ba ko? Mu ba dakatar da mu mun ja ba, kuma bai zama laifi ba, dan da laifi ne da annabi ya nuna. Ana ji wani shine na ƙarshe. Ana ji wannan hadisin me zai faru? Babansa da yake Amrul As mutum ne mai wayo, ya san ya ja da shi ma za su yi ta jayayya ne, ba zai saurare shi ba. Sai ya kai ƙararsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amru ya shiga gidan ɗansa Abdullahi, sai ya ga matar amarya ya masa sabon aure, ya ga matar a tabbatai ba kwalliya na amarci. Sai ya ce mata, sai ce me ya faru? Ta ce wallahi an mijina an mutumin kirki, tun da yake lam yaqa alana firashan qattun, bai taba ko kallon shimfiɗa na bai. Ya gane da ya fita sai je samar ya ce ya Rasulullah, gafa Abdullahi fa yayi nuzuri zai samu da hari, kuma kullun zai kwana sallah, kuma kullun sai ya sauke Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a kira mun shi. Yace alam ukhbar annaka tasumu ad-dara wa la tafṭir wa taqumu al-layla wa la taftir wa taqra'u al-qur'ana kullahu? Qala bala ya rasulullah. Kai ne aka ce mun kayi nuzuri zaka riƙa azumi ba fashi har abada har mutuwa, kuma kullun sai kwana sallan dare ba yankewa, ba za ka ƙara baccin dare ba, kuma kullum sai ka sauke Qur'ani. Lokacin annabi da ransa, in an ce saukan Qur'ani, iya waɗanda suka sauka, iya wanda tun Qur'ani na ci gaba da sauka. Sai ce haka da ya ce ya sallah, ce a'a, yayi yawa, ba za ka iya ba. Iqra'il Qur'ana kullu shahr, ka riƙa sauke Qur'ani kowane wata. Daga nan ne aka samu juzu'i juzu'i, tunda annabi ya ce wata in ka datsa shi gida 30 juzu'i kenan. Sannan ka riƙa azumi sau uku, san min shari salasata ayyam fa innal hasanata bi ashari amsalha. Ka riƙa azumi kullum wata kwana 3, don kana da ladan kwana 30 kenan. Sannan ka riƙa bacci wani lokaci, ka yi sallan dare, iyalinka na da haƙƙi a kanka, ubangijinka na da haƙƙi, kai ma kana da haƙƙi a kan ranka. Inna li rabbika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka wa inna li nafsika alayka haqqan. Sai ce wal inni utiku aksar min zalika ya rasulullah, wallahi wannan ya kasa sai ke fiye da haka. Jama'a, ga ashari hakim na sa haddi, ya ce nan za a tsaya fa, shi kuma yana cewa zai iya fiye da haka. Annabi ya ce to tunda ka matsa, wai ciniki suke da ma'aiki ba, ana albarka. Annabi ya ce a tsaya ne, ce a ana ɗorawa, ana musawama. Ya ce to tunda ka matsa Abdullahi, ka riƙa azumin nan saukan Qur'ani a mako 2, ka riƙa azumi sau 2 a sati. Ya ce shi wallahi zai iya fiye da haka. Annabi sai ya ce la'allaka tatulu bikal ayyam, Abdullahi yanzu kuruci yake damunka, ta yi kai tsawon kwana. Shi kuma ka'idan manzon Allah sallallahu bai taba cewa la'alla bata faru ba, ba kamar na Allah ba ne. Allah alqur'ani ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wallahi Allah ya san Fir'auna ba zai wazantu ba ko ba zai ji tsoron sa ba. Amma in hadisi annabi ya ce la'alla, to an gama. Yadda ya ce sadunu abi wa qasl la'allaka tukhallaf, ya ce aw khallaf fa yantafi bika unasun wa yudaru bika akharun. To shikenan, bayan hirar nan sai da Abdullahi shekara 40.
Da wannan tattauna sauran shekara 2 da watanni Annabi ya rasu aka yi ta. Amma me zai faru? Ya ce to tun da ka matsa, to ka yi saumu Dawud, khairu siyami siyamu Dawud, ka ne sumu yawman wa yafṭiru yawman. Ma ka riga azumi Annabi Dawud, yau ka azumi gobe. Yace wala sallah wannan ma zan iya. Yace kai dakata, ba ka wuce nan ba. Abdullahi ce fashaddadtu ala nafsi fashuddida alayya. Yana ta ya laitani qabiltu rukhsata rasulillah. Na tsananta wa kaina, aka tsananta mu, ina ma na karɓi sauƙin da Annabi ya bani. Yanzu gashi ban isa in daina ba, tunda na ɗauka dan me in an shiga ba a fita, ba a haɗawa, ba ziyara. Ashe kan ya shiga ba a fita, ga sauran sahabbai ba mai yi lafiya lau, amma shi tun da ya karɓa da izini hannun muƙaddami shine manzon Allah, to ba dama ya daina. Gashi ya gaji, ya yi tsawon kwana, ba dama ya rage ma, ya rage adadi ma ba dama, tunda in an shiga ba a fita. Ashe Shehu Tijjani ya faɗi gaskiya. To shine yan uwa, Abdullahi ya ce ya yi tsawon kwana, ƙarshen rayuwarsa, rawin hadisin Abdullahi ke cewa wallahi sai na yi sati bana azumi don in samu ƙarfi li a taƙawwa, sati mai zuwa kuma sai na yi azumi. Kaga ya zama ne fashin kwana ɗaɗɗaya. To wannan fa shine in zaka ce kirkira wannan duka ga hadisin Muslim: man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati wa la yunqasu min ujurihim shay'a, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati wa la yunqasu min awzarihim shay'a. Wannan hadisi ko kun san rawin hadisi a sahabbai, Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Ka'idan sahabbai, Jariru in ya rawaici hadisi to kan kafe ta naɗe. Dalilin su ba nuska a hadisin Jarir. Dama in karanta sabon hukunci za ce kafin ma'ida karauta ko bayan ma'ida. Da ka ce bayan ma'ida sai ce ai ma'ida ta rufe, ba nuska bayan ma'ida. Al-yawma akmaltu lakum, al-yawma yusalla, ana ji. To bayan ma'ida ya rawaci hadisi, sai ya zama me? Sai ya ce Jarir ya ce to ai ni ban ma musulunta ba sai bayan ma'ida. To wannan dan haka ya nuna yana da asali a addini. Kuma muna kira zuwa ga gwamnatoci kamar yadda aka nema, kamar yadda Sheikh Surumba ya nema mu yi magana, gwamnatoci don Allah, saboda samar da zaman lafiya irin wannan, muna fata a yi zama abin koyi a jami'o'i don a samar da zaman lafiya. Ba kullum ne za su yi amfani da instrument na MSS suna danne 'yan uwa 'yan Tijjaniya abin ya kawo zaman lafiya ba. In wani sun yi haƙuri, wataƙila wasu ba za su yi ba, tunda sun karanta boko, sun san 'yancin su cewa nan ba makarantar 'yan wahabiya ba ne, na gwamnati ne, 'yanci kuma iri ɗaya ne. In an duba ID card ɗin da makaranta ta issue ma ɗalibai, ID card ɗin shugaban MSS daidai yake da nan. Wai mutumin da ya iya haƙuri da a ce Allah uku ne a jami'a, ya iya haƙuri da su shekara da shekaru, bai ce ya ajiye aiki ba, amma ya kasa haƙuri da masu zikiri Allah ɗin. Akwai coci a jami'o'in fa, ya daɗe yana haƙuri. Ba za mu ce yana jin daɗi ba, ba lallai yana jin daɗi ba a matsayinsa na musulmi, ba zai da ana ce Allah uku, amma Allah ya zabga mar haƙuri, ya ta haƙuri masu ce Allah uku, bai taɓa cewa zai ajiye aiki ba. An ba su fili su gina su yi ibadar addini su a addinin su, kuma Allah uku ne. Kuma a lokaci guda haka yi haƙuri su buga ganga su faɗa, yana jura ba mun bi. Amma daga cewa ga masu shela cewa Allah ɗaya ne, ya ce kai, ba zai iya jura waɗannan ba. Wanda ai ya zama ayo ne, isa na ayo ne, abun mamaki ne in dai
Kuɗinsu musulmi kuɗi a musu ba musulmi.
To ka gani, in ɗalibi ya zo ɗan Tijjaniya zai biya kuɗi, ba ta masa ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan ɗariƙa ne kuma ɗan ɗariƙa za ka karɓi kuɗinka. Duk nan mun biya, duk mun yi jami'a mun biya kuɗin biyu na MSS, amma kuma duk da aka yi ta wanda yan uwa yan wazifa a hana su yin wazifa. To wannan dai a taƙaice kenan yan uwa, wanda ya iya haƙuri da masu cewa Allah uku, mun ɗauka zai iya haƙuri da masu cewa Allah ɗaya, ya ci gaba da limancinsa misali, tun daga wajen Allah uku ba sa ya ajiye ba. Wanda masu ce Allah ɗaya an ba su fili ne, ba ce sai ka zo wurin ba. Masu ce Allah uku an sha ba su fili, bai zama laifi ba. Kuma an babba ku ga wurare, masallacin ku sun fi na kowa yawa, ba a taɓa ba da wani dama ba sai wannan karan aka ba da fili a gina. Muna godiya a maimakon zawiyar Maulana Sheikh Usman Bauchi, a maimakon halifa da sauran yan uwa duka, da dukkan almajiran shi a ko'ina suke a duniya duka, kai da rayayyu da wanda ba su da rai, a maimakon Maulana shi muna yi wa gwamnatin Najeriya godiya, Muna yi wa ma'aikatar ilimi ta ƙasa godiya, muna yi wa NUC godiya, muna yi wa Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa godiya a ƙarƙashin shugaban shi Vice Chancellor na yanzu wanda yake ci. Allah ya saka masa da alheri. Yadda ya ba masu zikiri filin na, Allah ya karfafe shi. Wannan kar ya ba da dama waɗansu ta mounting pressure ta ƙarƙashin ƙasa, su yi ta sa matsa lamba cewa lalle abun nan an ba 'yan Tijjaniya zai kawo tashi hankali. A zikiri bai kawo tashi hankali. Me cewa zai kawo tashi hankali, shi zai kawo tashi hankali. Tunda su wannan an ba da zikiri kawai za a gyara, ta yana zai tada hankali? Tunda an ce ga masallacin su, ai an ba su dama su yi a kuma filin jami'an da akwai coci ma, kuma cocin nan su ma suna da mabiya daban da, amma ta waje sun yi faɗa ba. Dan Allah jama'a, mu sama wa kanmu zaman lafiya da mutunci a idon abokan zaman mu. Abokan zaman mu suna zaune lafiya, wato Kiristoci abokan zaman mu a Najeriya suna zaune lafiya. Ba za mu taɓa ji waɗansu su sun ce ba su yadda a kori waɗansu a coci, a ƙwace coci ba, ba sa yi. To don me mu ba za mu zauna lafiya ba? Mu ma da mu da su da dukkan Najeriya a zauna lafiya. Don me ba za mu fuskanci matsalolin da suka dame mu? Muna da matsaloli da suka wuce magana yan zikiri. Zikiri kan sai dai ya warware matsala, ba ya karo ta ba. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka mu na bushe da alheri, ya saka su magabatan mu duka da alheri, kuma Allah ya saka ku da alheri. Muna godiya, muna godiya, muna kira cewa dukkan jami'o'in Najeriya su yi koyi da abin da Ahmadu Bello Zaria, Abubakar Tafawa Balewa ta yi, su yi koyi da abin da Kaduna Polytechnic ta yi, su ba da wannan dama saboda a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya zama kowa an ba shi 'yancinsa, a zauna lafiya yadda ake da 'yancin addini da 'yancin a matsayin mu na ɗaliban makaranta mu yi addini yadda muka fahimta wurin malaman mu. Jami'a ba ta da daman ta imposing mana addini na salafiya ta ce shi zamu, tunda ba addini muka je koya jami'a ba, mun je koyan sana'a. Addini ne ba mu iya daga gida ba, ai mun makara. Kuma duk da mu mun ce abin da muka je koya magana, mu a falsafar mu ma, lokacin da mutane suna yin karatu ne don su ci abinci, mu muna cin abinci ne don mu yi karatu. Mu mun bambanta. Saura sukan yi karatu ne don a samu takardar cin abinci, mu ko sai mun ciwo abinci a gida mun koshi, sai mu zo mu yi karatu. Mu karatun ne manufa, ba abinci ba. Waɗansu ko suna karatun ne abinci ne manufa, ba karatun ba. To mu da muke da wannan falsafa, ai kaga kuwa za a mana adalci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم؟ حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه؟ قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت.